Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wadda ta yi daidai da 1 ga watan August shekara miladiya 2025. Huɗubar mu tana magana ne akan mutuwa. Babu shakka babu wani abu na rayuwa a yau wanda ya rage ma ɗan adam da za a yi mishi wa'azi da shi, kuma wa'azin nan ya yi tasiri gare shi, kamar a tunatar da shi mutuwar take jiransa. Hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wanda shi yake jibinta al'amurra ga baki ɗaya, kuma shi yake juya su yadda ya ga dama, sa'annan zuwa gare shi makoma take. Tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda ya tabbatar ma kai ne da ci gaba da dawwama, sa'annan ya wajabta ƙarewa ga dukkanin halittunsa. Allah shine wanda an rayayye da zai ci gaba da wanzuwa, wanda ba za ya mutu ba, amma da mutane da aljannu da dukkanin halittu za su mutu. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, haƙiƙa kowace rayuwa mai ɗanɗanon mutuwa ce. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa idan mutuwa ta halarto, to babu wani wanda yake da ƙarfin da zai iya canzawa ya gyara lokaci nai, ya jinkirta wannan mutuwa domin kar ta ɗauke shi, saboda ya gyara abin da bai yi ba na ayyukan alkhairi a baya. Don haka abin da a gyaran lahirarka shine ka zauna tun a nan duniya ka yi dashe mai kyau na ayyukan alkhairi a nan gidan duniya, saboda ka girbe su idan ka je lahira. Wa'inda suka mutu mutum nawa ne waɗanda sun ka gafala game da ambaton Allah maɗaukakin sarki, sun ka zancewa sun kau da kansu game da harkoki na addini, sun ka shagaltu da abubuwa na wasanni, sa'an nan suka shagaltu da abubuwa, sun ka nutse cikin gafala. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa sai gashi mutuwa ta riske su kwatsam, sai suna cewa, ya Ubangiji, ka mai da mu a duniya domin mu yi aika na ƙwarai cikin abin da mun ka baro ba mu yi ba. Allah maɗaukin sarki ya ce, a'a fa, wannan magana ce kawai suke yi, amma a gabansu akwai kwanciyar barzahu har zuwa ranar da za a tayar da matattu. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa mutuwa ba komai bace face wani irin babban wa'azi ga mutane da sun ka zama masu tunani. Ya zo a cikin wani asar cewa haƙiƙa mala'ikan mutuwa ya zo gidan Annabi Dawuda alaihi salam, ya shiga fadarsa. Annabi Dawuda yana ciki kawai sai ya ga mutum ya shigo masa, sai ya ce da shi, wane ne kai? Sai mala'ikan mutuwa ya ce, ni ne wanda bai jin tsoron sarakuna, sannan duk ƙarhin bene ba zai hana mishi ratsawa ya shiga ba, sannan baya karɓar cin hanci ga kowa. Annabi Dawud ya ce, to in dai haka ne, lalle kai ne mala'ikan mutuwa. Ya ce, ƙwarai ku. Annabi Dawud alaihi salam ya ce da shi, gashi ka zo mini kuma ban shirya ba. Sai ya ce, a'a ya kai Dawud, ina makwabcinka wane, ina ɗan uwanka wane, ina abokinka wane? Sai ya ce, sun mutu. Sai ya ce, a shin wannan bai zama maka darasi ba da za ka ɗauki shirya, wato da za ka shiri kafin zuwa na? A cikin wannan kissa babu shakka ya ku bayin Allah akwai abin lura mai girma domin mu gyara imaninmu da Allah, mu kyautata ayyukan da muke yi ga Allah maɗaukakin sarki, sannan mu ƙara tsarkake niyyarmu da ayyukanmu, mu dawwama kan ayyukan ɗa'a, domin aikin ɗa'a wanda ya kasance ɗan kaɗan ana yi ne kullum, to ya fi wanda ake yi mai yawa wanda ake yankewa ɗauki dogon lokaci ba a maimaita shi ba. Sannan mu kiyaye kawunanmu da garin dukkanin wata talalabiya da za ta iya jan mu zuwa ga ayyukan sabo da kuma hawan ayyuka na zunubi wayanda za su iya halakar da bawa. Hakika mutuwa tana zuwa ko shakka babu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara ta akan dukkanin bayinsa, kuma shine ƙarshen wannan gida na duniya. Daga nan za a ƙetare daga wannan gida na duniya domin zuwa lahira, kuma a can lahira ba aiki za a yi ba, sai dai a girbi abin da aka aikata a nan duniya ne. Hadisi ya tabbata daga Sahal ɗan Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa mala'ika Jibrilu ya zo mini, ya ce da ni, ya kai Muhammad, ka rayu yadda ka ga dama, amma haka sani cewa za ka mutu. Ka so duk wanda kake so, wata rana za ka rabu da shi. Ka aikata abin da kake so, kuma Allah zai maka sakayya akan abin da ka aikata. Ka sani abin da ɗaukaka ga mumini ya zan cewa shi na yin ƙiyamun laili, sannan abin da abuwaya ce ga sauran mutane ya zan ya wadatu daga abin da aga hannuwan mutane, bai roƙonsu. Imamu Tabarani shine wanda ya fitar da wannan hadisi. Wani mawaƙi yana cewa, ka yi guzuri na taƙawa da jin tsoron Allah, domin baka sani ba idan duhun dare ya kama ko za a waye gari da kai. Matasa guda nawa ne, matashi guda nawa ne wanda an ka maraita da shi, an ka waye gari ko an ka waye gari da shi yana dariya a cikin abokanai da 'yan uwa, amma an saƙa likkafanin da za a naɗe shi da shi ba tare da ya sani ba. Yara ƙanana guda nawa ne iyayensu suke sa ran za su girma, za su taimaki rayuwarsu, amma an shigar da gangar jikinsu a cikin duhun kabari. Amare guda nawa ne an ƙawata su domin ɗaukar su a kai su gidajen mijinsu, amma an karɓe rayukansu a daren da za a tarewa da su. Da yawa za ka ga lafiyayye ya mutu ba tare da wata rashin lafiya ba, kuma sai ka ga wanda ya kasance yana fama da rashin lafiya ya ɗauki tsawon lokaci ya ci gaba da rayuwa. Ya ku uwan imani, mu sani cewa mutuwa tana da raɗaɗi, mutuwa tana da magagi, kuma wannan raɗaɗi na mutuwa yana da bambanci tsakanin wanda an mumini da kuma wanda ya kasance mai saɓon Allah ne da kuma wanda ya kasance kafiri ne. Su kan muminai Allah ya ba mu siffar yadda suka kasance. Allah ya ce lalle waɗannan da mutuwa suke, waɗannan da suka ce ubangijinmu shine Allah, sannan sun ka tsaya akan wannan, mala'ikun Allah za su rinka sauko musu ranar mutuwarsu, suna ce musu kada ku ji tsoro kuma kada ku yi baƙin ciki, mu ne muku bishara da aljanna wadda an kai muku alƙawalinta. Amma waɗanda sun ka zama kafirai da masu saɓon Allah maɗaukakin sarki, Allah maɗaukakin sarki ya ba da labari game da halinsu, yake cewa da dai za ka ga azzalumai ranar da suke cikin wani irin magagin mutuwa, mala'iku sun shimfiɗa hannayensu suna ce musu ku fitar da rayukanku ku da kanku ku ba musu, a yau za a saka muku da wata irin azaba ta walakanci saboda abin da kuka kasance kuna faɗan ma Allah na ƙarya da kuma abin da kuka kasance kuna girman kai game da ayoyinsa. Babu shakka duk wanda ya kasance yana son haɗuwa ce da Allah ta yi kyau, to ya tashi tsaye, ya nace, ya nemi guzuri na taƙawa da kiyaye dokokin Allah da ayyuka na alkhairi. Babu shakka masu jin tsoron Allah su ne za su kuɓuta a ranar alkiyama, su ne waɗanda an makusantan Allah maɗaukakin sarki. Allah yana cewa duk wanda yake fata haɗuwa ce da Allah ta yi kyau, to shi aiki aiki na ƙwarai, sannan kada ya shirka wurin bautar ubangijinsa da kowa. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa babu wani tsoro a wannan rayuwa wanda ya kai tsoro na mutuwa yayin da ta zo, yayin da an ka zo ɗaukar ran bawa. Za mu ɗauki wannan izina tun daga sahabbai da sauran magabata da sun ka gabata, wayanda sun ka ƙarar da rayuwarsu wurin biyayya ga Allah maɗaukakin sarki, balantana mu da muke aikata ayyuka na sabo kuma mu tashi a cikinsu. An nakalto daga babban sahabin na Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yarda, yake cewa ake cewa wato ya fashe da kuka a lokacin da yake rashin lafiyar ajali. Sai aka ce da shi, me kake yi wa kuka ne? Sai ce, ku sani wallahi ba ina kuka ne saboda wannan rayuwa ta duniya taku, wannan duniyar taku da zan bari ba, sai dai ina kuka ne saboda tafiyar da zan yi tana da nisa ƙwarai da gaske, sannan kuma guzurin da ni riƙa ɗan kaɗan ne. Na waye gari a yau ina tsakanin wuta da aljanna, ban san wacce ce za a ɗauke ni zuwa gare ta ba. Lokacin da Khalifa Ma'amun mutuwa ta zo mishi, ya fashe da kuka yana addu'a yana cewa, ya Allah wannan da mulkinsa bai gushewa, kai rahama ga wannan bawa naka wanda mulkinsa ma ya riga ya kau. Khalifa Ma'amun yana cikin manyan sarakuna wanda tarihin duniya ba za a manta da su ba. Mutuwa ba ta bambantawa tsakanin sarki da wanda ya kasa, tsakanin shugaba da wanda ya zama bawa, tsakanin ƙaramin yaro da wanda babba, tsakanin namiji da mace. Sannan babu wanda ya san a ina mutuwa za ta ɗauke shi, sannan babu wanda ya san bisa ga wani aiki mutuwa za ta ɗauke shi. Don haka wajibi ne gare mu mu tsayu akan ayyuka na alkhairi, a rinka samun mu cikin ayyukan ƙwarai kuma wuraren ƙwarai, saboda ko da mutuwa ta yi muna riski to mun yi kyakkyawar cikawa. Kuma ƙarshen mutuwa dai, ƙarshen bawa shine mutuwa, za a kai shi kabarinsa shi kaɗai a aje shi, babu kowa tare da shi sai aikinsa. Kabari kuma ko dai ya zama fadama daga cikin fadamun aljanna, ko kuma ya zan wato rami daga cikin ramin wuta. Allah ka tsare mu. Wani mawaƙi yana cewa haƙiƙa mutuwa ba ta bambancewa tsakanin ɗa da mahaifi, sannan babu ruwanta da ƙarami da dattijo da tsoho, babu ruwanta da kowa, ɗauka take yi. Anzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai dawwama ba ga al'umma tai, da Allah shina barin wani mutum shi rayu a duniya da manzon Allah ya dawwama. Haƙiƙa mutuwa tana da wata irin kibau da take halbawa a cikin mutane wanda ba ta kuskurewa. Idan wannan kibiya ta kuskure ka yau, to ka sani tabbas za ta same ka a gobe. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya muna sauƙi a lokutan da mutuwa ta riske mu.
Allah ka yi muna sauƙi game da magagin mutuwa. Muna roƙonka ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ka yi muna yafiya, ka sassauta muna a lokacin hisabi. Ya Ubangiji wanda ya halicci mutuwa, sa'an nan kuma ya daidaita ji da gani na ɗan adam, muna roƙonka ka kyautata al'amuran mu a cikin, ka kyautata al'amuran mu baki ɗayansu, ka cika, ka sa mu cika da imani, ka gafarta ma iyayenmu. Allah ka shirya mana shugabanninmu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa Allah da mala'ikunsa suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فقوموا إلى الصلاة يرحمكم الرحمن الرحيم. عن الموت. إذا حضر الموت لا يقوى أحد على تغيير وقته أو تأجيله ليتدارك ما فاته ويعمل صالحا، فصلاح الآخرة ما هو إلا الغرس الصالح في الدنيا. فكم من أموات كانوا عن ذكر الله وعن عبادته معرضين، وفي اللهو واللعب منغمسين، وفي ملذاتهم ومصالحهم غارقين غافلين، فلم يلبثوا إلا وفجأة الموت تحضرهم، فإذا بهم لا يتمنون إلا ساعة في دنياهم ليحسنوا ويصلحوا ويبذلوا في سبيل الله. قال تعالى: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. عباد الله، ما الموت إلا عظة لقوم يتفكرون. فقد جاء في الأثر أن ملك الموت دخل على داود عليه السلام فقال: من أنت؟ فقال ملك الموت: أنا من لا يهاب الملوك ولا تمنع منه القصور ولا يقبل الرشوة. قال: فإذا أنت ملك الموت؟ قال: نعم. قال: أتيتني ولم أستعد بعد. قال: يا داود، أين فلان قريبك وأين فلان جارك؟ قال: مات. قال: أما كان لك في هؤلاء عبرة لتستعد؟ وفي هذه القصة عبرة وحكمة عظيمة لنجدد إيماننا بالله، ولنخلص العمل له وحده، ولنحرص على الزيادة والمداومة على الطاعة حتى ولو بالقليل، فقليل دائم خير من كثير منقطع. ولنجتنب السهو والغفلة، ولنبتعد عن الزلات بتزكية النفس وعفها عن المعاصي وارتكاب الذنوب والآثام. فالموت قادم لا محالة، قدره الله تعالى لعباده، فهو نهاية الدار الدنيا، وما هي إلا دار عبور مؤقتة لنستعد للدار الخالدة، الدار الآخرة. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتاني جبريل فقال: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من أحببت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل، وعزه استغناؤه عن الناس. رواه الطبراني في الأوسط. يقول الشاعر: تزود من التقوى فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر، فكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري. وكم من صغار يرتجى طول عمرهم وقد أدخلت أجسامهم ظلمة القبر، وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر، وكم من صحيح مات من غير علة، وكم من عليل عاش حينا من الدهر. معاشر المسلمين، إن للموت سكرات، وهذه السكرات تختلف بين المؤمن والعاصي والكافر. فأما المؤمنون فقد وصفهم الله تعالى بقوله: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وأما الكافرون والعاصون فأخبر الله تعالى عن حالهم بقوله: ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ومن كان يسعى للقاء الله والفوز بجنته فعليه بالمواظبة والتزود بخير زاد في الحياة الدنيا، وهو العمل الصالح، وعليه الخشية والخوف من الله تعالى والحرص على التقرب منه بتنزيهه وإفراده بالعبادة وحده. قال تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله، فقد فاز المتقون. عباد الله، لا خوف يضاهي خوف الموت، ولنأخذ العبرة من الصحابة والسلف في ذلك، حيث نقل عن الصحابي الجليل أبا هريرة رضي الله عنه بكى في مرضه، فقيل له: ما يبكيك؟ فقال: أما إني لا أبكي على دنياكم هذه، ولكني أبكي على بعد سفري وقلة زادي، وأنا أصبحت في صعود مهبط على جنة ونار، ولا أدري إلى أيتهما يؤخذ بي. ولما حضرت الخليفة المأمون الوفاة بكى وقال: اللهم يا من لا يزول ملكه ارحم من قد زال ملكه. فالموت لا يفرق بين أمير وأجير وصغير وكبير ورجل وامرأة، وما تدري نفس بأي أرض تموت. وهذا حتى نبقي على أهبة الاستعداد، فالعمر لحظة، ونهاية العبد بعد موته وحيدا في قبره الذي إما أن سيكون روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران، أعاذنا الله وأجارنا من النار. يقول الشاعر: فالموت لا والدا يبقي ولا ولدا ولا صغيرا ولا شيخا ولا أحدا. مات النبي ولم يخلد لأمته، لو خلد الله حيا قبله خلدا. للموت فينا سهام غير خاطئة، من فاته اليوم سهم لم يفته غدا. اللهم هون علينا سكرات الموت، ونسألك يا اللهم النجاة من النار والعفو عند الحساب، يا خالق الموت ويا سامع الصوت، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Uwa musulmi, hudubar mu ta yau a wannan rana ta Juma'a.